Ma'aikatar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila ta bayyana cewa sama da mutum 160 ne suka samu munanan raunuka sakamakon harin makamai mai linzami da Iran ta kai kan garuruwan kudancin ƙasar. Lamarin da ya ƙara tayar da hankulan al'umma da kuma ƙara sananta rikicin da ke tsanani a ƙasashen biyu. Jami'an agajin gaggawa sun bayyana cewa mutum 94 suka jikkata a garin Arad, yayin da wasu 78 suka samu raunuka a Dimona. Rahotanni sun nuna cewa wasu daga cikin waɗanda suka jikkata na cikin mawuyacin hali, yayin da aka garzaya da su asibitoci daban-daban domin samun kulawar gaggawa. Harin ya faru ne a yankunan da ke kusa da muhimman wuraren binciken nukiliya na Isra'ila, wanda ke ƙara dagula al'amura saboda fargabar yiwuwar shafar cibiyoyi da ke da alaƙa da makamashin nukiliya. Duk da haka dai, International Atomic Energy Agency ta tabbatar da cewa babu wata shaida da ke nuna cewa an samu barna ko fitar da sinadarin radiation a cibiyar da ke kusa da Dimona. A ɓangaren Isra'ila kuwa, hukumomi sun ɗauki matakan gaggawa da suka hada da ƙarfafa tsaro a muhimman wurare game da janye jama'a daga wasu yankuna da ake gani na iya fuskantar barazana. An kuma buɗe cibiyoyin agaji na gaggawa domin kula da waɗanda abin ya shafa, tare da kira ga jama'a da su bi umarnin tsaro da aka gindaya. A gefe guda kuma, kafofin yaɗa labarai na Iran sun bayyana cewa harin wani ɓangare ne na martani kan harin da Isra'ila ta kai kan cibiyar nukiliyar Iran da ke Natanz. Wannan hari na baya tayar da ƙura a duniya, inda ake fargabar cewa rikicin na iya rikidewa zuwa wani babban yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Hukumar IAEA ta kuma bayyana cewa duk da harin da aka kai a Natanz, ba a samu rahoton fitar da sinadarin radiation ba, lamarin da ya ɗan rage fargabar da ake da ita kan yiwuwar illa ga muhalli da lafiyar jama'a. Masana harkokin tsaro da siyasa na duniya na ci gaba da nuna damuwa kan yadda rikicin ke ƙara tsananta, tare da gargaɗin cewa ci gaba da kai hare-hare tsakanin Iran da Isra'ila na iya janyo shigar wasu ƙasashe cikin rikici wanda zai iya dagula zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Bugu da ƙari, ana fargabar cewa irin wannan rikici na iya shafar tattalin arzikin duniya, musamman a ɓangaren man fetur da sufuri, ganin mahimmancin yankin wajen samar da makamashi ga duniya. A halin yanzu dai ana ci gaba da kiran ɓangarorin biyu da su kaucewa ƙarin tashin hankali tare da komawa teburin tattaunawa domin rage zafin rikicin da ke ƙara ƙamari. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Abdullahi, FBM Hausa International.